Assalamu alaikum mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha samu mai albarka. So a yau insha Allah zan karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Danginsa. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin me wannan littafin na Danginsa ya ƙunsa. Danginsa, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Sauri nake ta yin ƙarasa wanke-wanken da nake yi don in je in ɗebo ruwa. Na san yanzu mama ta kusan dawowa daga yawonta. Kuma duk irin hidimar nan da na yi mata a gidanta ba lallai ne ba ta gani. Khadija ce kanwata wacce take bi na suka fito daga ɗakin mu ita da Maryam cikin yunifom ɗin Islamiyya. Yayi, har yanzu baki gama ba? Sake makara ma yau, kin gajiya sai da aka miki dukan latti. Ku dai tunda kun shirya ku wuce ku tafi, kar ku makara, ni ba lallai ba ne in je. Alamar tausayi na gani a fuskar kannan nawa, me yasa suka haɗa baki? Tashi ne ina goge hannuna da rigata ina kaɗa su, don in ba korar su na yi ba, ba lallai ne su tafi ba, sai su masu makara. Wucewa suka yi dukkanin su rai a jagule, ne kuma na dawo na ƙarasa aiki na. Ko da na gama na ɗau bokiti na fara ɗebo ruwa, sai da na cika wa mama robobin tattas sannan na samu na huta. Ba ita ta dawo gidan ba sai ƙarfe 5:30, yadda ba yadda za a yi na ce zan je makaranta don lokacin tashi ya kusa. Tana shigowa sai ga 'ya'yanta sun biyo ta, ko da yaushe suka fito oho, ni dai na san lokacin da suka dawo daga school, ita kuma ta daɗe da bacewa. Sanne da zuwa mama, ko kallo na bata yi ba, ta hankaɗa labulen ɗakin mu ta shigewarta. A ƙofar ɗakin dai na ci gaba da zama don ban ga alamar sakin fuska a tattare da ita ba. Zainab, na ji an kwala min kira da manyan haruffa. Na'am. Cikin ɗakin na shiga a tsakani, ta cire kayan jikinta, daga ita sai zani, ga 'ya'yanta nan a zaune a ƙasa suna cin gyaɗa. Ɗakin da na gama shan wahalar gyaran sa. To uwar munafunci, ba ke ga alamar na dawo ba ne ba za ki zo ki karɓa abin da za ku dafa ba ne don tsabar ki na bibi kina zaune kina kallo na, ko ni zan dafa muku, ta faɗa a hatsale. Ban ce komai ba. Na ɗauki garin kwakin can, ki je ki tuƙa ba sai ki je kasuwa ki siyo da ki yi miya tun da muna da dage-dage. To kawai na ce na ɗauka na fice. Sai da na tuka ebar na kwashe sannan na shiga ta bani kuɗin iwedun da daddawar. Ina fitowa na karo da suka Khadija har sun taso. A tsatsai na yi masa magana sannan na wuce don kasuwar ba laifi da ɗan nisa. Kasuwar Agege na je, kasancewar tafi kusa da mu na siyo, inda magariba ce ta shigo da ni gida. Ina shigowa sai da na ɗaura miyar sannan na yi alwala na shiga ɗakin mu. Bayan na idar na ƙarasa miyar iwedu tana sauke ɗakin mu, na shigar da abinci inda na tarar da mama da yaran ko shirin tashi sallah ba su yi ba saboda suna kallo. Kai, Allah ya kyauta, ba ga uwar ba, ba ga 'ya'yan ba. Ana sallar isha'i muka ci abinci, suka jeje suka yi wanke-wanke, muka yi shimfiɗa a nan falon mu muka kwanta. Gajiyar da ke jikina bai sa ma na ji dawowar babanmu ba. Sunana Zainab. Mahaifina ɗan Gezawa ne da ke garin Kano, mahaifiyata wadda muke ce mata Iya Allah yi mata rasuwa shekara 9 kenan da suka wuce. Mu uku ta mutu ta bari, ni sai ƙanne na biyu Khadija da kuma Maryam. Sannan baba ya auro wata bazawara ne wacce muke ce mata Mama, ita kuma ta haifa masa yara huɗu, maza uku sai auta mace. A Agege muke da zama, unguwar ruwan haya muke yi a gida mai ɗakuna barkatai inda muke cikin ciki da falo. Mama ta hana mu shiga ɗakin ta ko da wasa, ya sa mu ma iyakacin mu falo, ba abu namu da ke cikin ɗakin. Babanmu mutum ne mara zuciya ko kaɗan, bai damu da harkar mu ba balle ya kula da rayuwar sana'ar kayan gwari yake yi a kasuwar Gatan Kowa. Amma sai ya shafa sati bai kawo komai gida ba don mace, sai ya ce wai ba kasuwa. Ita ko mama a nata ɓangaren Allah ya yi ta masifaffiya ce, don in abin ta suka motsa har wajen gidanmu ana iya jiyo su da babanmu, barin ma in ta tashi ba ta da ko sisi, kuma babu abin da za mu sa a bakin salatin ranar. Baba yana da bom ɗin kamawa da hannunsa. Ko kaɗan ba na jin haushin abin da mama take yi mana da ƙannena, don na san cewar ko me ta yi mana laifin babanmu ne. Kuma duk jarabar mama ba ta taɓa barin mu da yunwa ko baba bai kawo ba, ita sai ta san yadda ta yi maka ci maka ƙoshi. Wannan dalilin ne yasa nake ɗaga mata kafa. Mama Allah ya yi ta mai shige-shige ce gidajen mutane, don haka kullum sai ta fita, ko babanmu ya sani ko bai sani ba. Ita dai oho, shi ma baya damuwa idan ya dawo bai ganta ba. Bai wani nuna damuwa ko kaɗan. Tun kiran farko na asuba na tashi, kasancewar yau mu ne da wankin ban ɗakin gidan kuma ni nake wankewa.
Intan ɗinmu ya zagayo tun mutanen gidan suna ƙorafin ma'am ba ta wankewa sai ni har suka haƙura, tunda ma'am ba mutum bace da zaka taɓa ta ta ƙyale. Da sauri na zundumi ruwa na yi banɗaki na fara wanke, amma ikon Allah kafin in gama har an cika ƙofar banɗakin a layin shiga. Haka na gama na fito, wasu ma har sun kagar sun fara mita. Ni da na wanke koma ne gefe na zauna don ban ga ranar shiga na ba. Sai da gari ya yi sha sannan aka rage ya rage sauran iya taimoto ce kawai a layi. Sai ni komawa na yi ɗaki na taso ƙanne na saka fito. Sai da na tabbatar da sun yi wanka sannan nima na shiga ne wankan nawa muka zo muka shirya. Mama har yanzu bata buɗe ƙofar cikin ɗaki ba, ragowar ebar nan na ɗumama mana makacin. Sannan na ja ƙofar falo muka kama hanyar school wacce ta kasance ta gwamnati ce da ke unguwar da mu. A ƙafa muke zuwa kullum, sannan in an tashi ma mu dawo a ƙafar. Shekara tana ta tafiya. Muna ƙara zama 'yan mata, lamarin babanmu ba sauƙi don kuwa har yanzu bai canza ba sai ma ƙara taɓarɓarewa da yayi. Dai yanzu sai ya wata bai kawo komai gidan ba wai don mace. Mama ma on the order han lamarin tunanin, amma ita tana ƙoƙari sosai da mu. In dai banda zagi da gurin da muke sha a wajenta to gaskiya bata da matsala. A yanzu na yi graduating daga secondary, amma babu maganar ci gaba. Yau ina ci gaban abin da har yanzu ban je na karɓo results ɗin da ya daɗe da fitowa ba, saboda tsabar babun da babanmu ya ɗora wa kansa. Don haka ne ma na kama sana'ar taimakawa wata maƙociyar mu sai da abinci. Iyan Amina muke ce mata, yar Ghana ce da ke zaune a Lagos ita da mijinta da kuma 'ya'yanta biyu, Shafi'u da kuma Amina. Tana sai da wance abincin 'yan Ghana, wake da shinkafa wadda ake ci da tankwa. Za ku ga wance ɗin baƙi amma sai daɗi. Da kuma dukuni, shi ma kamar tuwo ne na Ghana wanda ake yin shi da masara, sannan a naɗe shi cikin ɓawon masara. Kullum take biya na, wannan ba ƙaramin taimaka mana yayi ba. Duk wasu 'yan ƙananan matsalolin mu ni da ƙannena ina iya biya mana. Mama ma wani lokacin in abin ya mata yawa takan sakar min ciyar da mu ni da ƙannena. Haka rayuwa take ci gaba sai godiya ga Allah. Kullum ni nake zuwa kasuwa in yi cefanen girkin da muke siyarwa, sannan in na dawo in haɗa girkin in ɗora. Duk wannan abin da nake yi bai hana ni aikin mu ba. Haka zan hada aiki kamar wata jaka. In suka je suna nan sukan taya ni, amma idan ba sa nan sai godiyar Allah. Bayan shekara 2 rayuwar dai bata canza ba. Dan canjin da aka samu shine yanzu baba yana kawo kayan abin, sai dai kuɗin cefane sai an kai ruwa rana da shi. Shi ma kayan abincin bai fara kawowa ba har sai da mama ta gaji ta yi yaji da ya ga abin ba daɗi, sai ya dawo da ita tare da alƙawarin zai dinga kawo kayan abinci. Haka kuwa ake yi har yanzu. Su Khadija a yanzu su ma sun yi kandi tun da dama shekara 1 ne tsakanina da Khadijar. Mun zo mun haɗu mu uku muna zaman gida, su suna yin aikin gidan, ni kuma ina sana'ar sai da abinci. Wanda yanzu ba laifi ni ma ina samu sosai. Babanmu ya tara mu ya ce dukkan mu fito da miji, aure zai mana. Abin da nake gudu kenan. Dan ni tun da nake zan iya cewa ban taɓa yin saurayi ba. Gwanda ma Khadija akwai wani Hadi shine yake son ta, amma yana da mata, dan dai matar tasa bata taɓa haihuwa ba ne. Bayan mun keɓe ne nake cewa Khadija ki yi wa Hadi magana ya fito mana tunda na ga da gaske yake. Ta kalle ni ido rauro kamar za ta yi kuka, yayi kefa. Murmushi ne na dafa tance, Khadija kowa lokacinsa na aure idan yayi zai yi. Kin ga ke yanzu akal Allah ya haɗa ki da wanda yake son ki, ki yi aure ki kawai ki huta da wannan rayuwar da muke ciki mara tabbas. Ba irin lallami da ban bakin da ban yi wa Khadija ba, amma kiri-kiri ta ce fafur bata yadda ba. Ita dai in ban riga ta ba to sai dai mu yi tare. Ba yadda na iya da ita don na san in na ma matsa mata sai ta sa min kuka. Sai da na bari dare yayi Hadi ya zo zance sun daddage suna zuba soyayya. Na je na yi masa sallama suka amsa. Khadija tana gani na ta sha jinin jikinta. Sai na ga ta haɗa ban kula ta ba, na koma wajen Hadi ne mai bayanin komai da ake ciki. Ya nuna jin daɗinsa sosai sannan ya ce insha Allah yana komawa zai yi wa magabatansa magana a kawo kuɗi. Ina ganin Khadija sai zumburar baki take ta yi. Ni dai na bar su na koma gida abina su karata. Hadi kuwa kamar yadda ya alkawari haka kuwa ya aiko da magabatansa suka kawo kuɗi, inda aka sa ranar wata 5. Kuɗin hannuna da nake tarawa wanda nake samu a wajen sayar da abinci shi na ba Khadija muka je tare ta siyo 'yan kayan kicin wanda muka ɓoye a ɗakin iyan Amina, don in mama ta gani ba lalle ba ne ta bari baba ya yi mata wasu ba. Bikin Khadija yana gabatowa, inda ni kuma a ɗayan ɓangaren nake shan habaici a wajen mama, wai na yi kwanti na rasa mijin aure. Wannan halin da na shiga yakan ɗaga wa Khadija hankali, don wani lokacin har kuka za ka tsince ta tana yi. Nakan dige da bata haƙuri in ce mata kowace mace da irin yadda rayuwar aurenta yake farawa. Da bikin Khadija ya zo, Allah ya taimake mu baba ya mata gado, dama auren Lagos mace gado kawai za ta tare da shi.
Sai kayan kicin, duk ragowar hidimar gida su gyaran falo da komai duk namiji ne. Mun yi shagalin biki lafiya mun gama kalau, sai dai fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Plus aka kai Khadija, duk da dai ba ita kaɗai bace, akwai kishiyar ta, kowace ta ɗauki ɗaya, shi ma mijin ya ɗau ɗaya. Da bikin Khadija Allah ya haɗa jinin Maryam ɗinmu da wani cousin ɗin Hadi mai suna Sadiq, shi ma kamar yawancin matasan Agege ɗan canji ne, haka shi ma mijin Khadija canji yake yi. Soyayya suka dinga zubawa, sun so ma su yi aure, kasancewar Maryam akwai rawar kai, amma baba ya ce har yanzu bai huta daga auren Khadija ba. Gani ni ma har yanzu ba wani motsi, haka ta haƙura. Suka zuba sarautar Allah ido, ni dai indan dan ta ni ne ban ƙi a aurar da Maryam ɗin ba, amma baba ya ƙi. Khadija bata daɗe ba ta fara laulayi, kafin ka ce mai sai haihuwa ta haifi ɗanta namiji kyakkyawa kamar ubansa. An sha shagalin suna inda Hadi ya ɗauko ƙanwar mamansa daga Kwatano tana kula da Khadija. Hadi ya kashe kuɗi sosai a wajen sunan Khadija, inda ɗanta ya ci sunan babansa Ibrahim, ana ce masa Khalil. Haihuwar Khadija ce ta taso da zancen auren Maryam, inda iyayensa duk suka samu baba da zancen, har da kuɗin zancen su da na sa rana. Baba bai yi wata wata bai karɓa, aka samu su rana. Kawo kuɗin Maryam ya sa na kuma takura a gidan, ba wanda yake tausaya min sai ma wulakanci da musgunawa da nake fuskanta daga kowanne ɓangare na ƙi kawo mijina yi kwantai. Ni dai ba abin da nake yi sai mikawa Allah kuka na akan ya zaba min nagari. Sallar dare nake tashi na yi, amma ran da mama ta gani ina yi har safiya tana mitar wai ina tashi ina sayan asirce mijin wata da daddare. Haka ina ji ina gani na daina ko kuma in yi ɓoye. Da bikin Maryam ya gabato sai aka hada da na 'ya'yan mama waɗanda ta haifa a gidan ta na fari su uku, duka mata, dama 'ya'ya huɗu ta haifa a can ta aurar da ta farinta. Kuma duk kayan ɗakin da aka kai su da shi babanmu ne ya yi masu gaba ɗaya da Maryam ɗin. Na so har ga Allah in samu miji ko da bikin Maryam ne, amma hakan bai yiwu ba. Haka na dawo na ci gaba da rayuwata, ina ta miƙa wa roƙona ga Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala akan ya dubi yadda al'amarina. Mijin Maryam Sadiq irin mutanen ne masu sakin hannu, don kullum inda ya ga 'yan gidanmu a gidansa to da saƙo na musamman da zai ba da a kawo mana. Da haka mama take kiran shi da ɗan albarka. Ba ta sati cikakke sai ta je gidan shi, ko baya gajiya da hidima saɓanin mijin Khadija. Ita ma Maryam ɗin in ta tashi zuwa haka za ta zo da kaya ciye-ciye lodi lodi, baba koye ta sa mata albarka. Iyayen zamani. Ko da lokacin da Maryam ta haihu, mama ce da kanta take zuwa har gidan manyan ɗin don kula da jariri da kuma mai jego. Ni dai tunda na je barka sau ɗaya ban koma ba. Sai yar autar mu Amina da aka kai ta wai ta taya ta aiki don an ga mijinta da ɗan maiko. Ana gobe suna mama ta koma gidan wai saboda aikin miya. Ban yi niyyar zuwa ba sai da Khadija ta biyo min sannan ta sa ni a gaba muka je, wai don kar a ce ina yi wa Maryam ɗin bakin ciki. A gida aikin miyar Maryam na sha habaice habaice kusan Agege da sa ido, tun ina dannewa ina nuna ban san da ni ake bigi ba, har abin ya dame ni na koma uwar ɗakin ta na ta kuka. Na Khadija ce kawai ta san halin da na shiga har ta iya lallashi na, ita kuma mai jego ba abin da ya dame ta, hidimar ta kawai take yi. Ranar suna ya ji sunan kakarta maman Sadiq Hafsat, wadda za a rinka ce mata Farhana. Sa da rago Sadiq ya yanka wanda iyayen kuɗin da ya kashe na hidimar suna. Ban so na tsoma kaina a harkar sunan Maryam ba dan yadda na ga mama komai idan tana kai, amma da Khadija ta ja ni gefe ta min magana sai na zage na fara rabon abinci nima. An sha hidima sosai da sunan mama, bata koma gida ba ranar ma ni kaɗai na koma da kayan suna wanda na kai baban mu saƙon mama. Kashi garin suna ina kwance har 10, kasancewar gajiyar da na yi a gidan suna yasa na ce yau ba inda zani. Wajen ƙarfe 11 na safe ina ta juyi ina shirin tashi in san abin yi, sai ga Khadija. Kai yaya, kar ki ce baki shirya ba. Gira an daga mata alamar ban gane me take nufi ba. Yanzu yaya, sai yaushe za mu je gidan suyan naman? Oh, yoni ba na manta da wani suyan nama ba. A zalzala ta Khadija ta yi muka shirya muka fita gidan suyan nama, amma ga mamakin mu kafin mu je gida ya cika tankam kamar yau ne sunan mama, ta gayyato mutane bila adadin. Wai a taya ta suyan sa da rago, sai ka ce shanaye yanka. Ba wacce ta kalle mu, ita ma kanta mai jegon sai wani shashshan kamshi take yi wai ba mu zo da wuri ba. A zuciya ta ce Maryam ni ban ma yi niyyar zuwa ba, da ba dan Khadija ba ma da ba za ki ganna ba. Mu dai ni da Khadija ba wani abin arziki muka yi ba a gidan suyan nan, ba dan mutanen mama sun yi kane kane da nama. Sai muka zama kawai yan kallo kar dai a ce ba mu zo ba. Ranar suyar ma mama bata koma gida ba sai kashi garin suyar.
Nama da daddare sai gata da kayan nama. Ni dai aka bani na a farar leda na karɓa, an ce Allah ya raya, na cinye a take. Na mama nama ne bokiti guda, har wani cewa take yi ta ce ta ce in ajiye in ta ci a hankali. Mama ta ci gaba da zuwa gidan Maryam tana yi mata wanka ita da jaririyarta. Ran da Maryam ta cika kwana 30 cif da haihuwa, su mama an shirya kenan za a tafi gidan yar albarka. Sai ga kanwar mijin yar nan ta zo. Bayan sun gaisa take ce mama ai iya mata haihu. To in ji mama yaushe? Yau da asuba. A gida ko asibiti? A gida nurse aka ɗauko mata. Aikin ji irin tan nan ba za a kai yarinya asibiti ba, likita ya duba ta sosai sai a ce wata nurse. To Allah ya raya. Ni da yanzu da kike ganin nan na shirya ne zan tafi gidan Maryam in mata wanka. Ita iyaman sai ki je gidan babanta ki faɗa sai a samu mai yi mata hidima daga can. Mama ta ƙara zancenta tana gyara mayafinta. Ai na je shine suka ce in zo in faɗa miki ba mai zama a wajenta. Juyowa ta yi, ban gane ba, ni ba yar mijina bace nake mata hidima don kara, amma ni a rasa mai karanta min akan tawa yan. Ita dai yar aike ta yi tsuru tsuru. To ku a dangin naku shi dan uwan nakin ba zai nemo mai zama masa da matarsa ba har sai ni uwar ya na je. Nan ma shiru ta yi ba amsa. Tausayi mama ta bani yasa ni tsoma masa baki. Mama ki bar shi da zuwa gidan Maryam din kawai, ni na je, ke ki je ki ga iyamu. A'a, ke ki je gidan iyamun, ni na tafi gidan Maryam. Tana faɗin haka ta juya ta yi tafiyar ta. Mamaki ne ya kama ni, wai mama wace irin mace ce ne? Barin tunanin ne na jawo ƙofar ɗakin mu na kama hanyar gidan iyamun don in ga abin da zan iya yi. Ko da na je na tarar mai jego ba ta yi wanka ba, haka zalika ita ma yar ba wanka. Na rasa abin da zan musu, dole na fito daga gidan na kama hanyar gidan Maryam don in je in tattabo mama, dan ban san abin da zan masa ba. A zaune ta da ta har da kafa tana kwasar farfesun kayan ciki da biredi da shayin ta mai kaurin gaske. Ko da ta ganna sai ta haɗa ranta. Lafiya ta tambaye ni. Bayani na yi mata sosai halin da mai jego take ciki. Na yi, amma ga mamaki na sai ta ja wani dogon tsaki. Yar iskan yarinyar, sai da na ce mata kar ta auri yaron nan, amma gashi nan abin da nake gudun mata. Yaro da shegiyar tsiyar kamar berar masallaci, a ce matar kamata yawa amma an rasa mai kula da ita, don kowa ya san cewar sai dai shi ya saka nasa aljihu a harkar gidanka ba kai a more ka ba. Tunda ta auri yaron nan kwandalar ta ban ta taba kawo min ba. In ta zo waje na an bata kullun cikin babu take, kamar shi ya yanke wasu ya cibiya. Allah da ya kyauta, bari in gama sai mu je tare. To kai na bi ta da shi. Maryam ta yi mun yin abinci amma sai na ce na koshi. Ko da mama ta gama da muka tashi tafiya sai da ta ce wa Maryam wai ta yi abincin ran da ita dan za ta dawo. Ita kuma Maryam din sai ta ce ai mama ba sai kin dawo ba, tunda yanzu na iya wankan kuma na iya yi wa Farhana, gashi iya mu ta haihu. Hidimar ai sai ta yi miki wa kiri-kiri. Mama ta ce ba ta yadda, ai ta yi wa babanmu alkawarin sai Maryam ta yi 40 sannan za ta daina zuwa. Daga ganin fuskar Maryam din ba haka ta so ba, amma sai ta yi shiru. Tun a gidan Maryam mama take zagin mijin iyama tana mitar auren nasa har muka je gidan, inda cikin ikon Allah muka tarar da yaren mijin nata ta zo ta yi komai. Ko da mama ta ga haka ko zama ba ta yi ba ta koma, wai ta baro Maryam ita kaɗai. Ido kawai muka bi ta ni da iyamu, koyaushe mama ta zama haka oho. Ni na dinga jigidar zuwa gidan iyamu ta ta aiki, sai yar mijinta da take zuwa safe da dare tana yi mata wanka da ɗan bebanta. Gaskiyar mama ne lamarin mijin iyamu sai a hankali, san bai damu da ita ba balle abin da aka haifa. Watan haka zai fita bai bata komai ba, sai dai in na je da kuɗin da yake hannuna da shi za mu yi abin da za mu ci. Ni ma yanzu samun nawa sai a hankali, dan iyan Amina tana masu taimaka mata sosai, kannanta ne suka zo daga Ghana. Don haka yanzu gaskiya ina shiga cikin matsalar kuɗi sosai. Khadija kawai ta san halin da nake ciki, kuma ita ce kawai take taimaka min da ɗan abin da zan kashe, kuma ita ma ba kasafai ta fiya aiko min da shi ba. Wata ran kuma idan ta aiko min sai in ce ɗan aiken ya maida mata da abinta, don ita ma na san halin da take ciki. Hadi ba wani ba su kuɗi yake yi ba, shi komai na fannin gidansa yake siya ya ijiye, don haka dan kuɗin da yake bashi su ba wani abin ya taka kara ya karya ba ne. Mun shiga sunan iyama lafiya kalau, inda kokiyar maman ba mu gani ba tun ran da ta zo. Na ci gaba da zuwa ta yi iyama aiki har sai da ta yi sati 3 sannan na daina. Rayuwa ta ci gaba da tafiya, muna ƙara girma. Yanzu ina da saurayi mai suna Salisu, irin yanci ranar nan ne dan Sokoto, yan zuwa zance, duk da dai ba wani son shi nake yi ba, amma kuma ya fi ki zauna ba aure. Baba ya tsare shi akan ya turo magabatansa. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba, tun ina lissafin dawowar Salisu daga Sokoto don zuwa ya sanar da magabatansa har na haƙura. Dan yanzu kusan watan shi ba labarinsa, kamar an aiki bawa garinsu. Kwai da ya dawo ya zo gidan mu tare ta ce wa babanmu wai shi baban shi ya ce wai ba zai auri yar bariki ba.
Wayyo Allah na, ranar na sha zagi wurin babanmu kamar mai har da kwaɗe ni, wai dama iskanci muke yi da Salisu. Shi yasa babansa ya ce ba zai aure ni ba. Shi kuma Salisu a nasa ɓangaren yana nufin Lagos ai kamar ba rigice, shi yasa ban wani kullace shi ba. Yau da sassafe Khadija ta aiko wai dan Allah in je, ban san ko menene ba, amma ban fita ba sai da na ga komai sannan na kama hanyar gidanta. Ko da na je a kwance na same ta ba lafiya. Oh Khadija, jikin ne? Ya mutse fuskar ta yi ta magana kasancewar miya da ya cika mata bakinta, wanda ya tabbatar min ciki ne da ita. Oh Allah, kanwata za ta yi na biyu, ni ban ma yi auren ba, Allah ka dubi lamarina. Khalil yana ta rigima, ɗaukar shi na yi ne masa wanka, na shirya shi, na goya, sannan na dawo ɗakin nata. Bacci take, don haka sai ban tashe ta ba, sai na hau gyara mata ɗakin nata. Sharar da nake yi ce ta tada ta. Sannan yaya maman kawai na ce na ƙarasa. Tashi ta yi zaune. Yayi dama yaye shi zan yi, shine ce bari in kira ki ki tafi da shi, idan ya so bayan kwana 2 kiya dawo da shi. Kin gaya wa babansa? Shi ma ce in kira ki in ce ki ɗauke shi na kwana 2, amma ni so nake kwana 3, kin ga kafin nan na huta. To shikenan, bari in tafi da shi din, bana son ina daɗewa a gidanki, kin san halin mama. To shikenan, 5,000 ta bani wai in yi masa siyayya, kin karɓa ne sai da ta rantse min da Allah cewar Hadi ne ya bayar a bani sannan na karɓa. Na haɗa masa kayansa na fito kenan muka ci kato da Maryam. Ko daga ina take? Oho, a'a, wata sabon gani yaya, dama ba a ganin ki a ko ina sai gidan ni, kun ware ni kamar ba yar uwar ku ba, komai sai dai ku yi tare banda ni. Haba na haka nake idan ina cikin nishaɗi wallahi ka in yanzu ma na zo kuma kin gan shi nan a baya na, zan juya dan bana son ƙananan mama da ƙirjin ta ciki na biyu, bari in je in yi ta mai cewar sai nan da shekara 3, ta faɗa tana shigewa tare da jan hannu na zuwa cikin gidan. Yayi shirwan da mu haɗu tare har mu yi hira, yau dai Allah ya ba mu dama, baki isa ki koma gida da wuri ba sai mun yi hirar zumunci. Ba yadda na iya, haka na bi ta zungui zungui. To mai na gaba domin jin yadda za ta kasance.